A yanzu yanzu fadar mulki ta Elysee da ke ƙasar Faransa ƙarƙashin shugaban ƙasar ta Faransa Emmanuel Macron ya fitar da wata sanarwa yanzu yanzu inda ya ayyana cewa duk da ƙasar ta Faransa ta ayyana amincewa da ƙasar Palestine a matsayin wata ƙasa mai cin 'yancin gashin kanta, to akwai yiwuwar ƙasar ta Faransa za ta jinkirta gurin ganin ta buɗe ofishin jakadancinta a cikin yankin na Palestine har sai ƙungiyar ta Hamas ta gaggauta sakin fursunonin ƙasar Isra'ila da take riƙe da su a cikin yankunan na Gaza. Shugaban Emmanuel Macron ya yi wannan hirar ne a wata kafa wadda aka ayyana da CBC, wadda ya yi hira a ranar Alhamis, amma aka saki hirar a yau ranar Lahadi da muke ciki da yammaci. Shugaban na ƙasar Faransa ya ayyana cewa amincewa da yankin ƙasar Falastinu zai kasance a ranar Litinin, amma buɗe ofishin jakadanci na ƙasar Faransa a cikin yankin na yankin Gaza har sai lokacin da ƙungiyar Hamas ta ayyana sakin fursunonin ƙasar Isra'ila wanda ke riƙe a hannunta tun a harin 7 ga wata. A cikin wani muhimmin mataki na diflomasiya afuwa, Majalisar Ɗinkin Duniya za ta gabatar da wani babban taron kolin ƙasashe a ranar Litinin akan tattauna yadda za a samar da mafita tsakanin ƙasar Palestine da kuma ƙasar Isra'ila, ma'ana two state solutions. An tabbatar da cewa ƙasar Saudiya da kuma ƙasar Faransa su za su jagoranci taron, yayin da taron zai karkata gurin canza matsayin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ɗauka akan Hamas, inda za a shiga taron da alhini. Wannan taron zai kasance wani ci gaba ne ga taron 12 ga wata, wato New York Declaration, wanda ƙasashen duniya suka furta tare da amincewarsu akan yiwuwar kafa cikakkiyar ƙasar Palestine mai cikakken 'yanci. Ƙudirin na buƙatar a zartar da shi cikin hanzari a gobe Litinin ta yadda za a amince da ƙasar Isra'ila da kuma ƙasar Palestine mai cikakken iko tare da zartar da shi cikin gaggawa ba tare da jan ƙafa, kuma ana buƙatar ƙudirin ya kasance fuska ɗaya, ma'ana kaifi ɗaya, ba wanda za a ayyana shi a yanzu sannan daga baya a nuna an janye ba. Taron na ranar Litinin zai kuma nemi agajin ƙasa da ƙasa akan ayyana bambance ƙasar iyakokin ƙasar ta Palestine tare da ƙasar Isra'ila domin gujewa ci gaba da mamaya tare da kisan kiyashin da ƙasar Isra'ila ke ci gaba da aiwatarwa a cikin yankunan na Gaza. An bayyana cewa haɗin gwiwa tsakanin Faransa da kuma Saudiya na nuni da cewa haɗin gwiwa ne tsakanin Tarayyar Larabawa da kuma nahiyar Turai wanda aka ayyana akan tunkarar abu guda, wato 'yancin samar da ƙasar Falastinu domin bambancewa tsakanin ƙasar da kuma ƙasar Isra'ila a biyo bayan yaƙi da kuma ci gaba da aiwatar da kisan kiyashi da ƙasar Isra'ila ke ci gaba da yi tare da himmatuwa gurin tsara tasawira tare da gine-ginen gidaje a yankunan yamma da kogin Jordan. Duk da matsin lamba da ƙasar ke samu daga tarayyar ƙasashen duniya, amma ƙasar ta Isra'ila ta ƙi dakatawa da gine-ginen mahallai domin tsugunar da 'yan kama guri zauna Yahudawa 'yan asalin ƙasar ta Isra'ila. Ana sa ran taron zai cimma matsaya mai ƙarfi kan cimma ƙudurin samar da 'yantacciyar ƙasar Palestine tare da amincewar Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda za a zartar da ƙudurin cikin gaggawa ba tare da jan ƙafa ba, kasancewar halin ta'azzarar yaƙi da yanayin jin ƙai da ake fama da shi a cikin yankunan na zirin Gaza da ƙasar Isra'ila ta mamaye kuma take ci gaba da lugudan wuta babu dare ballantana rana.